Uwa sun yi mana faɗakarwa akan abin da Malam mana kan taimakon marayu. Dama dai gaskiya abin da ya faɗa wajibinmu ne, kuma abin ƙarin bayani wanda nake maimaita mana shine ana cewa yau bayar a ba marayan wani, bayar a ba marayan wani. Wata ran fa cewa za a yi wani bayar a baka, a baka kai ka tafi a baka a matsayin 'ya'yanka suna marayu. Ko dan wannan shi ma Allah abu da ya ce wani kashin da zina rautar kun kafin zuriya ta bi'a fa na kafu alaihim, waɗanda suka bar zuriya ‘ya'ya raunana su ji tsoron kada fa su tafi su mutu, su ma suna tausayin su, suna jin tsoron me ya za su kwashe, da haka su taimaki marayu, su taimaki marayu. Kuma babban wani alherin taimakon maraya yana sa a mallake da za a yi tarbiyyarsa. Amma aka ban mutum ya tashi maraya ya ga ba wanda ya taimake shi a unguwa, to fa in ya tashi ya lalace, wannan naka da ka alkinta shi, aka kai shi makaranta kaza, aka kai shi makaranta a Jamilu, wani aka kai shi Kaduna, wani aka kai shi ina ne, wani aka kai shi science, wallahi da su zai rayu, kuma su za su ɓata shi. Ko wake ɗaya ne ike mai ke ɓata gari. Ɗaya anguwa sai ƴata duk ƴaƴan ku da kuka kange sai yanzu kuka taimaka masa. Amma in ya ga yanzu kun waye, sannan zai tashi da rashin tausayi. Ya ga haka suka tashi, ubansa ya mutu, kullum uwarsa ce take fita buga-buga ta so ta san abun nan, haka dai ya rasa inda zai, haka sai tashi ba tausayi. Amma ya kullum wannan yana shiga ya kai musu, ana shiga ya kai musu, zai ji tausayi, ashe ana taimakon juna. Ya ji cewa Alhaji wani ko kwamitin marayu ne ya ɗau makarantar, nauyin makarantarsu ta islamiyya da ta boko, har ta Alhaji Jamilu su suka ɗauka suka kai shi. To zai tashi da tausayi, da tarbiyya da tausayi. Amma in aka bar shi aka zira masa ido, zai tashi ba tarbiyya ba tausayi, kuma ‘'ya'yanka zai ɓata maka su, dan da su zai rayu. Duk yadda ka kai su, wallahi da su zai rayu. Saboda haka ta ko'ina wajibi ne mu taimaki marayun nan. Allah ya taimake mu. Sannan ga falala, ana wa kafin yatimi ka hataini, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni da mai raina maraya kamar haka a aljanna. Saboda haka abin nan da Allah ya taimake mu. To, ƙarin bayani.